Nan za mu tsaya, ana nuna min lokaci yayi. Idan akwai wasu tambayoyi za mu iya amsawa.
Alhamdulillah malam, Allah ya saka da alkhairi. Akwai yan tambayoyi da suka samu kamar haka. Wannan na cewa, assalamu alaikum malam, Allah ya saka maka da alkhairi a game da wannan hidima da kake yi na addini. Muna roƙon Allah da ya yafe mana kurakuranmu cikin wannan wata mai albarka, kuma ya yaye mana duk wata damuwa, ya kuma ba mu aljanna firdausi. Daga sako daga Alhaji Hamisu Gashuwa, jihar Yobe. Assalamu alaikum malam, ni tambaya nake yi akan wani abin da ya faru a masallacinmu. Wato wani ne ya zo da yaronsa mai shekaru 3, ya riƙe hannunsa har sahu na farko bayan liman. Sai wani ya kama yaron ya kai shi baya. Sai baban yaron ya ce a bar masa yaronsa ya tsaya a sahu na gaba bayan liman. To shin malam, ko yana da hujja wai a cewarsa manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana sallah yaro akwai yaro kusa da shi bayan sahu? To malam, a masallaci ne ko a gida? Sannan kuma wata sallah ce, ta farilla ce ko nafila?
Idan yaro ya kai tamyizi, sinu tamyiz, ya kai shekara ta bambancewa tsakanin abu mai kyau da mummunan abu, ya san in yayi kaza ɓanna ce, in yayi kaza kuma daidai yayi, to babu laifi a bar shi ya tsaya a sahu. Amma idan ya zama bai da wannan masaniya saboda ƙarancin shekaru, to yana da kyau a ajiye shi sahun baya domin kada ya zama to yana shafar ko shagaltar da masu sallah. Wannan ita ce ka'ida. Amma dangane da maganan manzon Allah ya sallah da yaro, shine Ibn Abbas. Sallar kuma sallar nafila ce cikin ɗakin Maimuna ko Hafsa, ɗaya daga cikin matayensa. Kuma Ibn Abbas da ya zo ya tsaya ne ta hagu manzon Allah, manzon Allah ya kama kanshi ya dawo da shi da dama. Kuma a riwayar ba mu samu labarin wani abin da ya faru na rashin hankali da wannan yaro ya yi ba. Kuma na
Umama ibn
Umama yake magana. Umama, manzon Allah na rungumarsa, sannan idan zai sujjada ya ajiye shi, in ya tashi kuma ya sake ɗaukansa. Shi kuma ai ba sallah yake ba, don haka ai maganarsa ba za ta shigo wannan magana ba. Yawwa.
Assalamu alaikum malam, mun ji a karatunka da ya gabata ka yi bayani a game da yadda maza suka fi mu ta hanyoyi daban-daban kusan har 24, inda har ma kace da yardan Allah za ka yi bayaninsu nan gaba. To malam, mun kasa kunne kuma muna sauraron ka kafin wataƙila a nan gaba ka yi bayanin, wataƙila muna da akwai wani ɓangare ko fanni da mu ma mata muka fi maza da wasu abubuwa ko da guda 15 ko 20. Mun gode, muna sauraron ka. Allah ya saka maka da alkhairi, amin.
Ba wannan ba ne, wancan ɓangarori ɗin gaba ɗaya na ɓangaren maganar maza sun fi mata ne, kuma ina ganin ai mata su kansu ba su da shakka a nan. Wanda za ta bar babanta, ta bar mamanta, ta bar yayanta, ta bar ƙaninta, ta fita gidan gaba ɗaya ta zo gidan miji ya ajiye ta, ai ta san ya fi ta ne. Kuma iyaye ma da suka ba shi ita, ai sun san ya fi ta ne. Ya fi ta hankali, ya fi ta tunani, ya fi ta hangen nesa, ya fi ta basira, ya fi ta ƙwazo, ya fi ta sanin harkokin rayuwa. To amma su kullum mata abin da suka fi maza da shi, wanda kuma ba ni ganin kamar maza za su iya kama su a wannan fage, wanda kuma idan sun riƙe wannan ina ganin ita ce babbar ƙofar da za su samu shiga aljanna, shine amana. Amana ta hanyar in sun faɗi magana haka ne. Yanzu idan mace ta ce ina son ka, na yarda ka aure ni, to wallahi har ta mutu akwai wannan magana, har ta mutu. Ta faɗi gaskiya, ta baka amanar kanta, kuma ta miƙa ma wuya har abada, haka ɗin ne, kuma ba ta da shakka kan wannan. Amma yana da wuya namiji Ya ce na yarda zan aure ki, ina son ki, bai sanya yaudara ba. To a wannan ɓangare gaskiya mata sun fi maza tun zamanin farko har yanzu kuma har tashin kiyama. Idan suka riƙe wannan gefe na faɗin gaskiya da riƙon amana wurin zamantakewa, to alhamdulillah ƙofar aljanna su ta tabbata. Amma baya ga wannan gaskiya sai dai su yi haƙuri, sauran fagage gaba ɗaya maza sun tsere musu. Amma ta wannan maganar ta yarda za ta zanna da kai, za ta riƙe maka amana, galibiyar ne bil aghlab mata sun fi maza. Kuma maza dole ku yi haƙuri da wannan, kun san an fi ku ta nan. Domin kai ka fita idon ka biri biri, ka kalli wannan, ka kalli wannan, ita ku ba ruwanta. Ita kan nan da ta yarda da kan nan kai din ne. Shi sanya duk inda aka samu matsala, in dai ta wannan ɓangare ne zaka samu matar ta fi mijin gaskiya. Shi yasa abin yake musu zafi, ko wata kila ta gano ma wata a waya ko wani abu, sai ta kwatanta da kanta. Yaya ita da ta baka rayuwar ta 100%, kai za ka bata 30, kana kai 70 waje. Ba tare da la'akarin cewa 70 nan wani wata dama ce da ka bata ita ma ta zama matar ka, kake so ka ba wata ita ma ta zama mata ba. Ba ta kulawa da wannan. Wannan zafin kishin riƙe amanan ne da ganin alamar fanɗarewar ka wurin riƙe amanan da rashin saka mata kan wannan amanar shi ke tunzura su. To a nan kan gaskiya sun fi maza, kuma muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi.
Ba jayayya kenan tsakanin Ba jayayya kenan tsakanin mata da maza wurin yaudara kan soyayya, mata sun fi maza riƙe amana kenan.
Na'am. A ƙwarai da gaske mata sun fi maza, wannan ko shakka babu. Ai ka ga mutum yana ja, musamman ma a wannan lokaci, shi ma so yake kawai a ja. Amma mace a iyaka ne. Kai yanzu wani abu za a baka a matsayin sadaki a ajiye ka a gida kullum?
Babu.
Lockdown na magaji na biyar ya da dame ne.
Bala'i.
To idan ka ajiye ta shekara guda, ta bar babanta, ta bar mamanta, kuma duk ran da ka shigo murmushi za ta yi ma, tana nuna maka so ne. Abin da ta faɗi farkon nan shi ne. Kai ko wallahi ta ajiye ka kwana 3, tana shiga za ta tada kai kana kuka.
Wallahi.
To, shi da ta kowa ne da mahallinsa.
Sallam na jaddada.
Na'am.
Kalla hadisin sallan yaron nan.
Eh, sallar yaro.
Wal yaliyani ulil ahlami wan nuha.
Madalla.
Sai na zai shiga?
Zai shiga ne daidai abin da aka yi magana. Manzo Allah ya tsaya sun ya ce to wayanda suke da hankali da basira su biyo ya baya, sauran su koma baya. Kaga kenan yaro ba a ciki, ai cikin ulul ahlam.
Yaro ba a ciki.
Ai akwai maganganci ba ka ɗauko yaro ɗan ƙarami haka taho da shi masallaci yana sallah yana disturbing mutane.
To, malam, malam, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Assalamu alaikum malam, ga tambaya ta kamar haka. Wato a gaskiya malam, akwai wani abu da yake damuna kamar haka. Akwai wani da Allah ya hore wa arziki a unguwarmu. Sai ya kasance a duk shekara idan ya tashi fitar da zakka bai taɓa kulawa da ni ba, kuma na sa kwaɗayi na a kai har na gaji. Alhali kuma shi da kansa ya san cewa ni ma na cancanta da a bani zakka. To shin malam, ko yana da kyau in samu lokaci in cire kunyata in faɗa masa?
A'a, ba maganar cire kunya ba ne, ka ce ka samu lokaci ka yi amfani da abin da shari'a ta baka dama. Mai zakka an ce ya kula da mutane guda biyu. Mutane ɓangaren farko shine wa'inda ba su iya roƙo.
Wasa'il wal mahrum.
Madalla, masu roƙo da kuma wanda ba su iya roƙo. Kuma Allah yana bayyana wa mutane sifofinsu, yana cewa yahsibuhum al-jahilu aghniya min at-ta'affuf. Wanda bai sani ban ya gansu sai ɗauka suna da wadata, ba da komai ba ne kuma dan kamewa ne kawai, ba don wani abu ba. To shi mai zakka ya kamata ya kula da wannan. Har idan bai kula ba, kana da yanci a musulunce ka je ka sami shi: "Alhaji, ni ma na ga abin na ƙetare ni ba, kuma ni ma ina daga cikin ahalin abun." Za ka yi masa bayani. Amma wanda ya fi kyawu ne ya bayani shine wanda dama ake bashi daga baya aka yanke. Dama kullum yana baka, kullum yana baka, wannan shekara sai ka ji shiru. To a nan ka kai tsaye ka fi ƙarfin gwiwa ka ce, "Alhaji, ya bar na ji shiru, abubuwan kuma na sa na yi kasafi ma da su." Wannan kai kana da wannan yanci. Amma ko da ba abin da naka, za ka yi amfani da wannan dama kuma da shari'a ta baka tunatar da shi cewa ka bayyana masa cewa kana daga cikin wa'inda Allah ya yarda su karɓi wannan zakka su ci halal malak, saboda haka ya sanya ka cikin wa'inda zai taimakawa da wannan zakka.
Assalamu alaikum. Yan Najeriya kamar da kwana ba zai shi zakka ba.
In to gaskiya kam kaɗan ne, amma akwai kam, amma cikin society ɗin kaɗan ne gaskiya.
Assalamu alaikum malam, wani ɗan uwana ne kafin wannan wata na Ramadan ya shirya yin aure da wata Akan wai saboda wannan wata domin su sami sauƙin yin azumi game da taimakon junansu a bisa ɗawainiyar cewa bayan azumi auren zai ƙare. To jin hakan shine ni kuma na hana yin wannan auren. To shin malam, hakan da na yi, na yi daidai?
A kayi wajibi ne ba daidai ba, kayi abin da shari'a ta ce ka yi, kuma kana da lada cikin wannan hali, domin wannan auren nasu yana daga cikin aure da Allah ya haramta shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya haramta wannan aure hijira da shekara 7. Da shi wannan aure da cin naman jaki rana ɗaya manzon Allah ya haramta su da izini daga Allah. Shi ake kira auren mutu'a, auren a taba a ji daɗi a watse. Duk aure da aka sa masa lokaci to ba ya da kima musulunci, ko an ɗaura shi shirme aka yi, ba aure aka ɗaura ba. Amma da ya aure ta da ya ɓoye wannan niyya a zuciyarsa bai bayyana ba, sannan ya aiwatar da wannan abin da ya niyyarta daga baya, to wannan kuma zunubi ya rage gare shi, ita ne ta yi aurenta. Amma idan suka yi ittifaki akan cewa wannan ɗaura aure bayan azumi da sallami juna, to da ita da shi da waliyin da ya ɗaura da shaidu da suka ɗaura bisa sanin wannan, duk masu zunubi ne, kuma ba aure suka ɗaura ba.
Assalamu alaikum malam, ina neman ƙarin bayani akan muhimmancin Lailatul Qadr.
Muhimmancin Lailatul Qadr dare ne da yake da muhimmanci ƙwarai da gaske, domin ibada a cikinsa ya fi ibada fiye da abin da ibada cikin darare 1000. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kwaɗayi kuma ya kwaɗaitar da mutane akan su kirdaji wannan dare da yin ibada. Kuma dare ne mai albarka wanda Allah ya sauka da Qur'ani a cikinsa. Kuma dare ne da salihan bayin Allah suke kirdadonsa saboda su samu damar gabatar da ibadu da addu'o'insu a ciki. Wannan kaɗai ina ganin zai isa masa wurin fahimtar cewa Lailatul Qadr dare ne mai daraja, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ambata kuma ya saukar da sura musamman saboda wannan dare ɗin. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, har da zuwa ƙarshe.
Ƙarshen tambayoyin kenan, malam.
To masha Allah. Na'am.
Na ce dangane da zakkan nan, ana bayanin cewa shi mai ba da zakkan ya duba masu shiru da kuma masu tambaya. To aka haka yadda masu ba da zakkan nan suke ba zakka ya zama political. Yadda za ga mutum ya tashi ba da zakkan sai su duba wani da ma mai kuɗi ne. Yana da jari mai yawan gaske, sai ya ɗauki kaso mafiya yawa sai ya bashi. Misali zai ɗauki kamar 500,000 ya ba wanda yake juya miliyan 2 ko 3. Talaka kuma da shi ya fi buƙata sai a ɗauki 5,000 a bashi.
A bai dace ba gaskiya, kismatun giza. Rabo ne wannan na zalunci. Ai dama abin da ake nufi da zakka shine neman tsarkake dukiya ta hanyar kwayewa talaka baƙin ciki na talauci da yake fama da shi. Saboda haka shi ya kamata ya zamanto ya samu kaso mai tsoka. Shi wancan mai miliyan 2, miliyan 3, ai shi ma nema ake fidda, ba kuma ya amshe ba. Kusan yana ɗaya daga cikin abin da yake sanya Allah cire albarkar dukiyar mutanenmu. Allah ya baka, maimakon ka gode masa kuma sai kana nuna masa kai baka samu ba, baka samu ba, kana neman ƙari. Kuma alhali kuma shi Allah ba zai ƙara maka ba sai ka nuna ka gode. La in shakartum la azidannakum. Wannan shine. Sa'an nan kuma akwai matsala guda ɗaya da ya kamata mu fahimta a ilmance. Idan mai dukiya dukiyarsa ta ƙare, shahararren mai dukiya dukiyarsa ta ƙare, sai ga tantagarɗin talaka wanda bai taɓa samun ko kobo ba a rayuwa. To idan an fidda zakka a taimakawa mai dukiyar nan da dukiyarsa ta ƙare, don shi ya fi zamantowa abin tausayi akan wannan talaka. Don shi ya ɗanɗana, ya ji daɗin, ya ji garɗin, ya saba abin ya yake. Misalin sa kamar kifi ne da ke numfashi a ruwa aka fidda shi waje. Duk abin da zai shure-shure ne, ba daɗin rayuwa yake ji.
Saura ƙiris ya mutu.
Madalla. To amma shi wannan talaka dama a ciki yake. An saba, abin ya shiga jiki, ya zamo jiki. Amma idan ba a wannan matsalar ba, maluma suna ganin ya kamata da ya taimaka talaka ɗin fiye da wanda yake da shi. Wanda yake da shi kan ba mutuwar zuciya ba, me kai shi amsar zakka? Babu ai.
Lokaci ya ci.
To nan za mu tsaya insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.